Kowane mutum yana da baiwarsa.
Sosai.
Idan mutum ya fahimci baiwarsa ba a karatu yake ba, wace hanya zai bi ya gane baiwarsa da yawa? Domin mutane ba su san baiwar tasu ba.
Gaskiya ne. Bari in ba ku wani labari a taƙaice. Lokacin da Turawa suka zo ƙasan nan, suka buɗe makarantu, aka zuba 'ya'ya aka yi ta karatu, sai suka ce wai iyayenmu jahilai ne. Ma'ana a zo a kafa makarantar yaƙi da jahilci. Sai Aminu Kano ya ce a'a, sai dai yaƙi da koyar da rubutu da karatu, amma ba yaƙi da jahilci ba. Ba mu da jahili a Najeriya ko ɗaya. Duk wanda zai iya saƙa mafici, wanda zai iya fafe ƙwarya, wanda zai iya yin ludayi, ya yi galma, ya yi allura, ya basilla, ya matse fata, ya yi rini, ya yi saƙa, ya yi alewa, ya yi jima, ya yi su, ya yi noma, wannan ba jahili ba ne. Sai dai a ce bai iya rubuta, bai iya karanta ba. Sai kawo wani misali, ko ya faru ko bai faru ba dai ya kawo a matsayin misali. Wai profesa ne ya je can ƙasar Turai ya karatu, to ya zo garinsu sai an hau jirgi, an yi fito ake isa garin. Da ya zo bakin masu kwale-kwale, sai ce mai kwale-kwalen, "A nawa za ka tsallakar da ni?" Sai gaya maka kuɗin, sai ce, "Ba ni rasit." Da ya bashi kuɗi, ya ce, "Ba ni rasit." Ka san mu a Turai komai sai an karɓi rasit. Ya ce, "Ni ai ban iya rubuta." Kai yanzu jahili, rasit ɗin ma baka iya rubuta ba, ka da rasit, ka zauna kai ta zama jahili. Ya ce, "Allah baka haƙuri, prof." Aka hau jirgi, da aka je tsakiya sai igiyar ruwa ta kawo, sai ruwa ya fara tambal, jirgi ya fara tambal tambal. Sai mai fito ya ce, "Jama'a, kowa ya dira ya ƙarasa, igiyar ruwa ta kawo." Mutanen ƙauye kowa iya ruwa, kowa sai kaga sulum ya kama iyo. Aka ba prof shi kaɗai a cikin jirgin ruwa yana tambal tambal. Sai wanda ya ce masa, "Yaya, duro mana." Sai ya ce, "Wallahi ban iya ruwa ba." Ya ce, "Amma ka yi asara, duk karatunka a ciki ba iya ruwa. To nawa za ka biya an tsallakar da kai?" Sai suka yi tsada da shi. Sai ce, "Baka tambayi rasid ba kuma." Ma'ana kowa da ranarsa. So kasancewar baka gane baiwarka ba, ba shi yake nufin kuma kakkai karatu ba. Shi karatu ba a fita da baka san komai ba. Ko za ka zo jami'a ka shekara 4, a ce ka fita baka san komai ba, wanda ba zai yiwu ba, to rayuwarka kawai a jami'an ta koya maka ilimi. Baiwarka kuma inda za ta bayyana shine ka fara kwatanta wasu abubuwa. A unguwarku akwai tela, je ka ka ce za ka koyi tela. Akwai mai walda, je ka. Akwai plumber, akwai electrician, akwai mai aikin abin nan, mai ake kiransu? Eh, ka fara zuwa ka gani, a ciki za ka samu wani abin da ya munasaba da kai. To sai ka rage lokaci, duk sanda ka zo jami'a ka koma sai ka je ka haɗa da waccan sana'ar. Za ga zuwanka jami'a yana wayan maka da kai, sannan kuma zuwanka wajen sana'a yana koya maka yadda za ka yi sana'a. Sannan ku gane, duk wanda ya karatu a jami'a in zai yi abu sai ya bambanta da wanda bai yi ba. Ko aski za ka yi, wallahi sai kaga ka ƙaro wata basira da za ka tara kwastoma. An gane ko? To saboda haka baiwarka za ta bayyana in kana gwada abubuwa da dama. Kai ta gwada abubuwa, kai ta gwada abubuwa har ka ga wanda ya dace da kai, amma baya nufin ka daina karatu a jami'a ko ka yanke karatunka. Allah ya mana albarka baki ɗaya.